Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To jama'a masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu ko kuma wasu bukatunsu ga dai wasu a muhimman batutuwa. Sannan kuma shirin yakan gayyato muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, domin yi mana fashin baki game da wani babban labari da yake ya kare ɗaya kafafen watsa labarai ko kuma manyan jaridun ƙasan nan ko kuma kafafen sada zumunta. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau cikin shirin ya karɓi bakoncin wanda yake matashin ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, wanda ya taɓa riƙe wato shugabancin wato a shugabancin matasa, wato a majalisar matasa ta ƙasa, wanda kuma daga jihar Gombe yake. Kafin kai ga gabatar muku da shi, a maudu'inmu na yau shine za mu yi dubi ne dangane da wato sabon naɗin da aka yi a wato hukumar nan na ta NECAS da kuma wasu muhimman batutuwa, tunda shi ma bakon namu a yau dai shekara guda yake cika, wato shekara ɗaya da neman takara wanda bai samu ba, sannan kuma da irin tsammanin su ga waɗanda za su wakilce su da wasu dai muhimman batutuwa wanda mun ga cewar an samu canje-canje musamman a yankin da ya fito. Kana daga bisani kuma in akwai wani abin da ya shafi ƙasa, nan ma za mu duba, musamman takarar da matasa suke a ƙasan nan da irin gudumawar da suke bayarwa. Daga baya kuma sai ka ga cewar kamar an tura mota ne ta bar su da hayaki. To duk waɗannan ababen duk suna cikin shirin namu ne da mu tattauna da kai. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu leƙa hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura muka sai mu ce a dakace mu.
Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin zuwa wata rabin lokaci, kamar da na shaida muku cewar yau shirin ya karɓi bakoncin matashin dan siyasa wanda kuma ya taɓa riƙe wato shugabancin zauren majalisa na ƙasa gabaki ɗaya, Honorable Mubarak Mijin Yawa. Honorable, barka da shigowa.
Ina godiya ƙwarai, Malam Abdul Fatah.
To, kwana da yawa, ya kitaniya, ya siyasa, ya gashi na abubuwa da yawa sun faru da yawa ba mu samu mun ji daga gare ka ba saboda yanayi na yau da kullum da kuma harkokin.
Gaskiya ne.
To, alhamdulillahi, yau shekara guda da cika wato lokacin da ka nemi takara, wannan shekaran me kake iya tunawa?
To, ina godiya da wannan dama da na samu, na ƙara samu kamar yadda nake samu a kullum na zuwa wannan gidan TV. Kuma kamar yadda ka yi tambaya, lalle yau na cika shekara ɗaya kenan da yin takarar majalisar jiha da neman wakiltar al'umma na Gombe na Dukku ta Kudu, kuma inda ba mu samu nasara a matakin zaɓen fidda gwani ba. To, a yau da ake wannan zaɓe shekara da ta gabata. Lallai Malam Fata, wannan faduwan zaɓe ya zo mini da darussa da dama. Na farko, na duba in aka yi duba da yanayin tarihin tasowa na a siyasance, tun daga kan siyasar makaranta, kawo kan siyasar matasa a matakin karamar hukuma, kawo kan siyasar matasa a matakin tarayya, kawo kan siyasar matasa a matakin jiha, kusan ce ban taɓa neman wani abu a siyasance na zaɓe kuma aka kada ni ba. Kusan duk zaɓukan da na yi a baya, babu zaɓen da na nema ban ci ba. Kuma Allah ya bani nasara, Allah ya taimake ni, duk zaɓukan da ci ina ci ne da rinjaye mai girma, wanda duk wanda ya gani ya san cewa lallai zaɓe aka yi mai inganci kuma na ci. To amma wannan zaɓe da aka zo aka yi shi a shekarar ta gabata, Allah bai bani nasara ba. To amma akwai abu guda ɗaya. Tun kafin wannan zaɓen, kullum akwai abokaina da suke cewa, "Haba, ka riga ka ci zaɓe an gamance." Musu ba haka siyasa take ba, a sai an buga. Duk yanda nake jin cewa eh, lalle na yi aiki kuma na nemi al'umma na kuma na nemi goyon bayan wanda suke da abin nan ƙuri'a a hannunsu, sun nuna min cewa za su goyi bayana, amma duk da haka na hankali na bai kwanta ba. Ban gamsu da cewa na ci zaɓe ba. Akwai wani lokaci da wani abokina ma ya je social media ya rubuta "Congratulations", na ce mashi ya cire, saboda ban yarda da haka ba. Ina ganin cewa siyasa sai an buga. Hakanan kuma ina sawa a raina cewa fa zai iya yiwuwa Allah ya jarabce ni da na cewa ya bani nasarori a baya, wannan karon watakila ya jarabce ni da rasawa. So alhamdulillah, Allah ya taimake ni, ya kai hankali na wannan wajen, kuma ya yi preparing mind ina ahead of wannan faɗuwa da zan yi. Cikin ikon Allah aka zo aka yi zaɓe na faɗi, kuma muka rungumi kaddara da ni da jama'a na. In fact, daga cikin su ma da suke cewa ba za su bi ba, na ce musu ba haka siyasa take ba. Muka je muka taya wanda ya ci murna, kuma muka goya masa baya har aka kawo matakin yin zaɓen gama gari.
To ina ko yayi nasara?
Ina alfahari da wannan irin jarrabawa da na faɗa a cikinta, kuma ina alfahari da yadda Allah ya taimake ni na fito daga cikin wannan jarrabawa. Alhamdulillah, an yi zaɓe an gama, kuma duk wanda ya yi zaɓe a wannan yankin ya san cewa an yi zaɓe ne wanda ba mai inganci ba, an yi zaɓe ne wanda yake da naƙasu da dama a cikinsa wajen ɓangarorin siyan ƙuri'u da aka yi, wanda yana cikin abubuwan da suka saba doka, wanda idan aka tabbatar da cewa an yi haka a kotu ana iya kashe zaɓe a sake. Sannan kuma akwai naƙasu da aka samu na juya sakamakon zaɓe a wasu rumfuna da sauransu, wanda mu har yanzu magana da nake da kai, wannan ɗan takara namu yana kotu. Muna neman yadda za a yi kotu ta karɓe mana nasarar da muka samu daga wajen wanda suka ƙwace mana. To alhamdulillah, wannan mataki muna kai ba mu yi nasara ba, amma muna da yaƙinin cewa in Allah ya yarda wannan kujera ta Dukku ta Kudu za mu karɓe ta a kotu da ikon Allah.
To a baya ga waɗannan, kafin in dawo ga wannan ɓangaren da ka fito, idan ka kalli shekara hudun mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya kalli kamun ludayinsa da kuma irin sake ba shi dama da aka yi a karo na biyu.
To a matsayina na cikakken ɗan jam'iyyar PDP kuma ɗan gwagwarmayar siyasa na tsawon lokaci, ni na sani duk wanda ya duba da irin zaɓe da aka gudanar a wannan kakar zaɓe da ta gabata zai ga cewa lallai lallai in dai al'ummar jihar Gombe sun ƙara bawa shi gwamna mai ci dama ta shekara 4 ya ƙara yin gwamna, to lallai kuwa an rasa wani wanda zai yi abun da ya fi wanda ya yi. Abun da nake so in faɗa nan shine rashin ingantaccen ɗan takara ko kuma ingantattun 'yan takarkari yana iya jawowa a rasa inda za a cusa kai, sai a nemi mai ɗan dama-dama. Dan ana maganan biyan bukatun al'umma ne, ana maganan kare muradan al'umma ne, ana maganan tafiyar da dukiyar al'umma ta hanyar da ta kamata ne, shi wannan gwamna bai cika wannan cika-cikai na ganin cewa an ƙara bashi wannan dama ba. Sannan aka duba ga yanayin da aka gudanar da zaɓen kanshi, zaɓe ne wanda yake cike da nakasosi da dama kamar yadda na faɗa. Wannan ranar zaɓe da aka yi, ranar zaɓen gwamna da aka yi shi, kowa ya sani, duk wanda yake garin Gombe ya sani cewa an yi zaɓe da nakasu da dama a cikin shi, wanda daga manya daga ciki su ne an yi zaɓe kuma an saci ƙuri'u, an sayi ƙuri'u, wanda kuma wannan duk duniya ta ci ta shaida cewa siyan ƙuri'a ya saba dokar ƙasa kuma ya saba dokar zaɓen ƙasa, wanda duk wanda aka tabbatar da cewa da ƙuri'un siya ya ci zaɓe, za a gurfanar da shi a gaban shari'a, kuma kotu za ta yi ƙoƙari ta tabbatar da gaskiya al'amari, kuma in ta tabbatar za ta ƙwace wannan kujera da ya samu. Sannan abu na gaba, an yi amfani da juya ƙuri'u a wasu yankuna, musamman a ƙauyuka inda mutane wayewa bai kai ba. Sannan kuma an yi amfani da hukuma saboda a yi wa mutane barazana, a kama wanda aka kama, a kuma juya ƙuri'u sakamakon zaɓe a inda aka juya.
Duk a jihar Gombe.
Duk a jihar Gombe. Ni ganau ne ba jiyau ba, a ƙaramar hukuma ta Dukku inda na fito, ina nan aka yi zaɓe, kuma mun zaga mun ga yadda aka gudanar da zaɓe. Kuɗi aka fito da shi aka dinga siyan ƙuri'u. Bayan an siyi ƙuri'u kuma akwai irin inda ma aka siyi ƙuri'un suka ƙi siyuwa, amma an je an juya sakamakon zaɓen, an rubuta abin da ba shi ne ba. Wanda a yanzu magana da nake da kai, mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar PDP ba mu yarda da sakamakon wannan zaɓe ba, kuma muna nan mun shigar da ƙara a kotu, muna bibiyan nasarar da muka samu, da mu muna ganin cewa mu ne da nasara a wannan zaɓe.
Na to ba ga wannan, a siyasa bana ta zo da wani wato wani salo da wani irin yanayi na bazata. Menene idan na fara da jihar tamu ta Gombe, musamman mu ɗauki yankin da ka fito, yankin Gombe ta Arewa, za mu ga cewa a nan guguwar sauyin tafi sauya, tafi kaɗawa. Me tafi kaɗawa? Kusan ga 'yar majalisa, wato wanda take wakiltar Dukku na faɗa, wato Honorable Aisha Jibril Dukku, wanda ta yi shekara 8 a majalisa, haka ne ko? Sannan kuma ta nemi a bata dama domin dawowa majalisa, sai ku ki bata wannan dama din, kuka je kuka ɗauko Bala Keli a matsayin wanda zai mai gurbinta. Baya ga wannan, ka ƙara ɗaukan Sanata Sa'idu Alƙali, wanda shi ma ya fito daga yankin ta Dukku ne. Sannan shi ne a matsayin majalisar wanda yake wakiltar Gombe, Kwami, Dukku na faɗa, Gombe ta Arewa dai a Gombe, wato a nan majalisar dattawa, wanda shi ma aka ƙi a bashi dama, kuma aka je aka ɗauko shi tsohon gwamnan jihar Gombe, Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo. Shin wani irin salo ne ko kuma me kuka duba dangane da waɗannan canjin da kuka yi tsam? Mu fara da shi, wato kujerar majalisar wakilai.
To, a zahirin gaskiya abubuwa sun ta gabata a baya wanda rashin wayewa da rashin sanin dama da muke da ita a matsayinmu na mutanen da suke tura wakilai, mun yi ta ba mutanen da ba su cancanta ba dama a baya. Sannan su kuma maimakon su dawo su kula da abun da ya kamata, su gyara alaƙa su da al'umma, su kuma yi abun da ya kamata su yi wa al'umma, sai suka ci gaba da ɗaukan mutane cewa ba su san me duniya take ciki ba, ba su san me haƙoƙinsu a wajensu ba. Suka ga cewa za su ɗauki advantage su yi abun da suka ga dama. Wannan shine sakamakon abun da ya faru, ya juya sakamakon zaɓen daga kan ɗan majalisar tarayya zuwa kan majalisar dattawa na wannan yanki namu. Na farko, ita wannan baiwar Allah da Allah ya bata dama sau ɗaya, sau biyu, idan muka duba za mu ga cewa akwai kurakurai da dama a cikin shugabancinta. Eh, lallai ba za mu ce ba ta yi ƙoƙari ba, alhamdulillah ta yi daidai ya gwargwadonta. Kuma in zan mata adalci, zan ce daga lokacin da aka dawo, daga dawowar demokradiyya muka fara tura dan majalisar wakilai, ba mu taɓa samun wanda ya je abun da ta yi ba a majalisar wakilai. Ta yi taka rawar gani daidai gwargwado, daidai iyawarta.
Menene kusakuranta da kake maganan cewa?
Kurakurai kaɗan daga cikin kurakuranta da muka gani kuma muke ganin cewa sun kai sun cancanta, sun dace a canja ta. Na farko, tun diga kan appointment da take yi idan na mataimakanta da masu taya ta aiki a majalisa, ba ta amfani da mutanenmu, ta ɗauko su daga Yankunan mu, sai ta ɗauko wasu mutane daga wani wuri ta ba su mukamai wanda wai su ne masu taimaka mata a ofis.
Wannan Zuwa baka ganin cewar watakila saboda cancantan su ne ta je ta ɗauko su, waɗanda kake maganan mataimaka ɗin da za su yi mata aiki?
To, idan ana maganan cancanta, ina gani kaman a ƙaramar hukumar Dukku da na faɗa, akwai wanda suka yi, in a maganan karatu ne, akwai maganan wanda suka yi karatun digiri, akwai wanda suka yi masters, akwai wanda suka yi PhD, akwai professors ma a ƙaramar hukumar Dukku da ƙaramar hukumar na faɗa. To, ina gani kamar in maganan cancantar ilimi ne, akwai wanda suka cancanta. In maganan cancantar gogewa a wajen aiki ne, akwai wanda suka cancanta. Akwai wanda suka yi aikin majalisar jiha a Dukku, akwai wanda suka yi aiki a zauren majalisar tarayya a Dukku, wanda shi wanda ya kada ita a wannan zaɓe yana daga cikin su. Akwai kuma mu 'yan gwagwarmaya da muka yi ɓangarorin majalisar matasa, ɓangarorin siyasar makaranta da sauransu, wanda mu ma babu abun da za a ce za a yi wanda ba za mu iya ba a wannan zauren majalisa, amma duk ba a ga cancantar mu ba, sannan ba a ga gwagwarmayar mu ba, sannan ba a ga dacewar a ba mu ba, sai a ga cewa wani daga wani waje ko kuma wasu daga wasu wajaje su suka fi cancanta a ɗauko a bawa. To, wannan shine kuskuren ta na farko.
Ta zama inuwar giginya a nan ɓangaren.
Ta zama inuwar giginya.
Na nesa ne kan
Na nesa kan sha inuwar ta. So abu na biyu, ta samu dama ta yi majalisar tarayya, amma a yanzu magana da muke da kai, ba za mu nuna mutum 10 a ƙaramar hukumar Dukku masu wanda suka yi karatun digiri wanda za a ce ita ta sama musu aikin gwamnati ba. Kuma mu mun ɗauka cewa yana daga cikin nauyin da muke ratayawa 'yan majalisunmu mu tabbatar da cewa sun samar wa matasan mu aiki. Wannan shekara 8 ɗin mu a wajen mu waste ne, wanda shi wanda ya kada ita, in an bada misali da shi, a cikin shekara 1 zuwa 2 ya sama wa mutane sama da 10 ayyuka a majalisar tarayya, I mean, ayyuka a gwamnatin tarayya. Idan muka duba da ɓangaren sa, za mu ga cewa shi da bayi da ma kujera, bai hau ma kujera ba, ya sama mutane, ina ga kuma in ya samu dama ya samu kujera. Kurakuranta na uku shine akwai projects wanda muke ganin kamar su ne priority projects wanda ya kamata ta yi wa al'umma a karamar hukumar Dukku da na faɗa, wanda ba su ta kama ba.
Kamar me da
Ta kama projects wanda ba su ne, wanda ba su bulle ba. In muka ɗau misali a karamar hukumar Dukku, duk wanda ya san Dukku ya san cewa Dukku tana da matsalar ruwa tun kaka da kakanni. Muna da wannan tarihi na matsalar ruwa. Ita ta zo da maganar gyara na matsalar ruwa, amma sai bata ɗau abun ta hanyar da ya kamata ba. Muna da hanyar da ake kawo mana ruwa daga kogin Gombe Abba, akwai inda ake kawo ruwa. Sai ta je ta ce za ta kamo ruwa daga Mayo Lamido, wanda wani yanki ne wanda yake da wanda sabon aiki za a yi a wannan ɓangare gaba Kuma yana da tazara sosai.
Yana da tazara sosai.
Sannan sai ta je ta ce za ta yi aikin ruwa a wannan wajen sola. Da ta je ta fara aikin ruwan nan, kullum shekara kullum shekara, a babu a babu, ana ware a cikin budget din majalisar tarayya wanda za a ba wannan yanki, ana ware akalla naira miliyan 80 zuwa miliyan 100 wanda za a kai a ƙara akan wannan aikin. Har yau magana da nake maka, idan ka je kai assessing aikin, kuɗin da aka kashe akan shi a shekarun da ta yi, shekara 8, a shekarun da ta yi, kuɗin da aka kashe akan wannan aikin bai kai a ce ya kai kwatankwacin abun da ko 1 bisa 10n abun da aka ce an ware ma wannan aikin ba. Inda a ce an yi deploying wannan resources din a wannan aikin, da an jima da manta da shi, ya zama tarihi, an yi shi an wuce wajen. So ba a yi shi ba. Kuma mu muna ganin cewa shugabanci ba abu ne na mutum ɗaya ba. Kullum muna faɗa cewa idan aka ce an baka shugabanci, wakilci a majalisa ko majalisar tarayya ko majalisar dattawa, akwai buƙatan ka waiwaici al'ummar ka lokaci bayan lokaci, ka zauna da su, ka ji menene priority problems ɗinsu. Idan ka ji wannan problems ɗin, sai ka ɗauka ka je ka magance musu. Ba kai ne zaka shiga ɗaki ka zauna, ko kai da matarka, ko kai da mijinka, ko ke da mijinki ki zauna, ko kai da abokanka ku zauna ku yi shawarin abin da za ku yi wa al'umma ba. Al'umma nan sun fi kowa sanin matsalolin su, kuma su ya kamata a ce an nema. Ba mu san da wannan ba. Ba a constituency engagement, ba a engaging constituents, ba a public hearings a communities mu. Babu wannan alaka tsakanin mu da yar majalisa. To, wannan yana daga cikin dalili na uku da ya saka muka dawo da wannan bayar Allah. Sannan dalili na ƙarshe, dalili na ƙarshe wanda mutane suka fi capitalizing akan shi shine abubuwan da take yi a siyasance wa al'umma ba su ne abubuwan da al'umma suka fi buƙata a wannan lokaci ba. A siyasance muna ganin cewa akwai kurakurai a wannan ɓangare, kuma muna ganin cewa canjin shine mafita a gare mu. Kuma alhamdulillah, Allah ya ba mu iko mun canza, kuma muna yi wannan wanda ya samu fatan alkhairi.
Shi wannan da kuka kawo shi ya canje ta, menene ingancinsa ko nagartansa, kuma me ake ganin zai iya yi, kuma waye shi?
Kamar yadda na faɗa, Honorable Abdullahi Bala Keli, duk wanda ya san shi ya san cewa mutum ne wanda yake da jajircewa akan ci gaban al'ummar Dukku. Mutum ne wanda tun kafin ya kawo wannan lokacin matakin takara, mutum ne wanda muka sani mu a matsayinmu na matasa, in ka yi NYSC kana neman posting NYSC, zai maka ƙoƙari.
In ka yi JAMB ne, kana neman yadda za a yi ka samu admission a university, zai maka ƙoƙari. Tun ƙarfin shi bai kai ya fara samu mutane aiki a federal government ba, har Allah ya kawo matakin deputy director a National Assembly, yana sama mutane ayyukan gwamnati a matakin federal government. Baya ga haka, ya yi ƙoƙari ta hanyar zaman shi clerk na wasu committees a National Assembly, ya yi ƙoƙari ya cusa wasu ayyuka wanda aka zo aka yi a ƙaramar hukumar Dukku. Lokacin bai san ma zai yi takarar majalisar tarayya ba, ya yashe wa mutane tafkuna a ƙauyuka, ya gina gadoji a ƙauyuka inda ba su da gada da za su wuce, ya gyara mana makarantar mu ta community secondary school, ya gyara community secondary school a Nafada, ya yi ayyuka da dama wanda ba za su kidayo ba, ya gina masallatai, ya tona rijiyoyi da borehole borehole a ƙauyuka, wanda wasu ya yi da aljihun shi ne, wasu kuma ya ba da a wasu ma'aikatun gwamnatin tarayya da alfarmarsa aka je aka mana wannan ayyuka. To ya za ka kwatanta wannan da wanda shi da ya riƙe kujerar ko ita da ta riƙe kujerar ba ta yi komai ba, ba ta yi kwatankwacin abubuwan da ya yi din ba? Ba za ka kwatanta su ba. To kaga daga cikin kaɗan daga cikin ingancin shi. Sannan aka duba ɓangaren kyautatawan shi da alaƙar shi da al'ummar mu, kusan daidai gwargwado yana iya ƙoƙarin shi yana gyara alaƙar shi da mutane, kuma yana iya ƙoƙarin shi yana ganin cewa duk abun da mutane suke buƙata, in dai abu ne na amfanuwan al'umma gaba ɗaya, za ka ga ya yi hoɓɓasa ya yi shi. Wannan duk wanda zai masa shaida, zai masa adalci, zai masa wannan shaidar. Sannan abu na gaba, mun sani cewa yana da fahimtar aikin majalisa fiye da tsammani, saboda mutum ne wanda ya aiki a zauren majalisa sama da shekara 20. Kaga ba za a kwatanta shi da wanda dare ɗaya ya tashi ya ce zai yi takara, shi dan siyasa ne, zai shiga aikin majalisa ba. Kullum akwai wannan buƙatar wanda za ku tura aikin majalisa ya zama cewa ya san menene ake a zauren majalisa, saboda in ya je shi majalisa ba waje ne wanda za ka je ka fara dabur dabur ka fara neman inda za ka kama ba. Waje ne wanda ya kamata kana shiga ka tsaya da kafafunka, ka san aiki kuma ka san madafar aiki. To alhamdulillah, wannan bawan Allah ya san ciki da wajen majalisar tarayya, kuma muna masa kyakkyawan zato in Allah ya so yarda zai cire mana kitse a wuta.
Menene kuke ganin kuke da buƙata ganin cewar shi Honorable Bala Kelly ya kawo muku, musamman a yanzu da kuka zaɓe shi kuka turo shi ya wakilce ku? Menene babban damuwar ita shi wannan yankin da duk da ma na san ya san da matsalar nan?
Wato manyan matsalolinmu na farko a ƙaramar hukumar Dukku, ko mance a yankin Dukku da na faɗa, na farko matsalar mu ta kan gaba a Dukku shine matsalar ruwan sha. Kullum kullum matsalar mu kenan da ita. 'Yan siyasa suke zuwa su mana ƙarya, za su mana, za su yara mana ruwa, za su yi kaza, za su yi kaza. Da sun samu sun hau mulki sai su yi su wuce ba tare da sun mana maganin wannan matsalar ba. To muna fatan cewa in Allah ya so da wannan karon, in Allah ya so da matsalar ruwa ta zo ƙarshe a ƙaramar hukumar Dukku. Abu na gaba, a yankinmu na Dukku da na faɗa, muna da filaye, muna da wuraren noma da dama. Muna ganin cewa idan aka samu wani tallafi na gwamnatin tarayya da za a zo a ba wa mutane ƙarfin gwiwa su yi noma, in Allah ya yarda mutanenmu da dama su fita daga cikin ƙangin talauci da suke ciki. Bayan haka, matasanmu, in ka je ka duba za ga abun kuka ne, abun al'amarin ya wuce duk tsammanin mutum. Za ga matasa sun gama digiri babu aikin yi, matasa sun gama NCE babu aikin yi, matasa sun gama diploma, wasu har masters, kai wasu har PhD, babu aiki takamaimai wanda za a ce mutum ya riƙe wanda zai yi ya taimaki kanshi, ya taimaki al'ummar gari. Wannan bawan Allah ya zo da wannan manufa na neman yadda zai yi nema wa matasa ayyuka a lunguna da saƙuna, wanda kafin yanzu, kafin wannan matakin da aka kawo, ya yi, mun gani kafin ma ya ci zaɓe. Kuma yanzu haka magana nan ke maka, akwai kwanan nan, bai fi sati ɗaya ba, ana training na recruitment na army a Gombe. Ya je ya ƙarfafa wa yaran gwiwa, ya nuna musu cewa zai tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewa an ɗauke su a wannan recruitment ɗin, wanda a baya ba mu taɓa ganin haka ba. Sai dai a tura su su je camp, babu wanda zai je bibiyi al'amarinsu. Amma wannan karon ya ɗauki hadimansa sun je sun bibiyi al'amarin waɗannan matasa. Bayan haka, shekaran jiya ko shekaran jiya wacce da ta wuce, an yi recruitment na immigration, wanda ina da tabbacin cewa akwai matasan da ya samawa wannan aiki a wannan immigration service din. A kwanakin baya ya sama wasu a road safety. To kaga wannan kafin a ce a rantsar da shi fa kenan, ina ga kuma a rantsar da shi ya shiga zauren majalisa. To wannan muna ganin zai magance wannan matsala in Allah ya so ya yarda.
Baya ga Honorable Bala Kelly, mu leƙa mu ga Hassan Ibrahim Hassan Dan Kwambo, kasancewar ya canji Sanata Sa'idu Alkali.
Wato wannan kusance kuskure ne wanda muka yi shi a baya a shekarar 2019, a lokacin da Sanata Ibrahim Hassan Dan Kwambo ya nemi takarar sanata a wannan yanki, kuma al'umma suka ba su zaɓe shi ba. To.
Muna gani kamar kuskure ne mutanen mu suka yi, kuma suka yi nadama, kuma suka gyara kuskuren su da kansu. Idan muka duba, za mu ga cewa ko da wahalhalun yaƙin neman zaɓe da aka sha, kusan to a reasonable extent za mu iya cewa ɗawainiyoyin da Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, Senator elect Ibrahim Hassan Dankwambo ya ɗauka na al'umma ba su kai kwatankwacin abun da shi sanata mai ci yayi na neman jan hankalin su su zaɓe shi ba. Amma saboda mutanen mu sun hankalta, suka ga cewa wannan bawan Allah da yake nema ya fi wannan wanda yake kai cancanta, kuma ya fi shi inganci, ya fi shi buɗe ido, kuma za a fi mora in ya samu.
Me yasa to aka canza shi?
Abun da ya saka aka canja shi ne, kamar yadda faɗa maka a baya, mutane sun sha su zo su mana ƙarya, su wanke mu da cewa ai za su mana kaza, za su mana maganin kaza.
Shi ma ya Alƙawarin zai yashe.
Ya mana alƙawura da dama Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali, wanda bai cika su ba. A matsayin shi na sanata, shekaransa 10 yana senate, bai asasa wata ma'aikata ko wata makaranta ko wani abu wanda al'ummarsa za su amfana da shi a yankinsa ba. A ƙaramar hukumar Dukku yau ba mu da tertiary institution ko guda ɗaya, kai ko na state government ba mu da shi a ƙaramar hukumar Dukku. Wannan ci gaba za mu kira shi ko ci baya? Kayi sanata kana dan Dukku shekara 10, baka mana sanadin wannan ba. A irin wannan ne matasan mu za su samu karatu cikin sauƙi, a irin wannan ne matasan mu za su samu ayyuka cikin sauƙi, amma duk baka mana wannan hanyar ba. To me kake tsammani zaka mana kuma na ƙarya yanzu ka ce za ka ƙara koma, za mu ƙara baka dama? Babu. To don haka muka ga cewa ya kamata mu canja shi saboda mu kawo wanda zai zo ya mana. Mun gaji da cewa naka naka ne. An ce wai ko da naka ka so na ƙwarai. To mu yanzu mun gane cewa lallai lallai Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo shine wanda ya fi cancanta mu kai shi wakilci a zauren majalisar dattawa don ya wakilci wannan yanki namu.
To amma ba ka ganin cewar shi santa, kamar yadda ka faɗa, ya yi tsawon shekaru nawa yana majalisa, ba ka ganin cewar idonsa ya riga ya buɗe a majalisa ba, wanda kuma yanzu sabo ne, kafin nan ya kai wataƙila ya samu kansa a inda yake an yi masa nisa?
Wato akwai abin da nake so mutane su gane. Sau da dama mutane suna ɗauka zama a majalisa tsawon shekaru kana ɗan majalisa shi kaɗai shine zai baka experience na fahimtar aikin majalisa. Da yawa akwai seat warmers fa, wanda in sun je ba su da aiki sai zama, sai shan tea a zauren majalisa, ko magana ba sa yi. Kuma babu wasu motions za ka gani wanda za a ce maka sun kai a zauren majalisa an tattauna su. Kuma babu wasu abunan bills da za ga sun kai a yi passing, ko na wani institution, ko na wani establishment, ko na wani reviving, wani canja wani abu a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. To muna ganin cewa wannan ba wai shi ba ne akan gaba. Abun da yake kan gaba shine Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo yana da wayewa ta sanin aiki a gwamnatance. Mutum ne wanda fa in baka manta ba, ya taso daga kan tashi ya daga accountant general na state ya kai matakin accountant general na federation. Bayan accountant general na federation ya yi gwamna na jiha shekara 8. Sannan bayan haka mutum ne wanda a matakin ilimi ya yi karatu da ya kan digiri, masters ɗinsa uku ko huɗu, yana da postgraduate diplomas, ya yi PhD, yanzu haka associate professor ne. Kuma kana tunanin cewa wayewarsa da iliminsa ba zai ba shi dama ya san aikin majalisa ba? Sannan an ka duba majalisa kamar wani cabal ne, cabal ne, ko in ce wani cycle ne na kamar ana cewa, wasu suna cewa retirement place ne ko home ne na former governors wanda suka gama gwamna suka dawo. To wajen nan idan aka ce kai ba former governor ba ne, ba a ma kallon cewa wannan fa ya kai ƙarfin shi ya kai ya shigo cikin wannan cabal ɗin. Ko daga ba da committees, in ka duba za ga a zauren majalisa in ka taba yin gwamna, to in an ka zo ba kwamiti din lagalaga za a ɗauka a baka ba. Za a duba kwamiti ne mai ƙarfi wanda an san cewa ka yi gwamna, ba wani kujerar da ba ka iya rikewa ba. Ka riƙe mutanen jihar ka shekara 8, ba kujerar da ba za ka iya rikewa ba. To muna ganin cewa Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo da wayewarsa da iliminsa da sanin shi da kuma sanayyarsa da al'umma a faɗin ƙasar nan baki ɗaya ya kai ya kawo inda zuwansa majalisa ƙarin ci gaba ne a wajenmu, kuma nasarori ne za mu ƙara samu a wannan yanki insha Allah.
Na'am. To baya ga wannan ba, duk da ma dai na ga lokaci da za mu je mu tarbi lokaci ta hararo mu. Mu kalli wato sabon naɗi da aka yi a wato hukumar nan ta NECAS, hukumar da take lura da wato gina abin da ya fi arewa maso gabashin ƙasar nan, musamman domin ganin cewar an gina al'ummanta a wannan ita hukuma ɗin. Idan muka kalla za mu ga cewar wani abin mamaki, kamar yadda wasu suke ta rubuce-rubuce. Shin rubuce-rubucen da al'umma suke, musamman al'ummar jihar Gombe da suke ta wasu kamar suke ta rubuce-rubuce suna kalubalantar shi wannan naɗe ɗin, shin shi wanda aka naɗa sabon shugaban nan bai cancanta ya riƙe wannan kujera ba ne, ko kuma matsayinsa na matashi ne? Ni shine abin ya na gagara gane ina aka nufa. Menene fahimtar ka dangane da haka?
Wato Malam Abdulfatah, a zahirin gaskiya Muna da matsala har yanzu. Matsalar mu kuma, babbar matsalar mu ita ce har yanzu muna bari ciwon hasada ya shafi ci gaban al'umma gaba ɗaya. Duk inda aka ce hasadar ka ta kai ta kawo har yadda za ka yi wa al'ummar kama hasada na ci gaba, to gaskiya kai kan ba abin da za a ce sai za a ce wal iyazu billah.
Hasadanka ta kai makura.
Hasadar ka ta kai makura. Yau idan aka ce an ɗauko mutumin da bai cancanta ba an ba shi kujera, kwata-kwata bai da experience, idan ka fito kai ka kalubalanci wannan, eh lallai za a ce kana yi saboda ci gaban al'umma ne. Amma wannan bawan Allah da ake magana a kai, wanda aka yi nominating, shugaba Buhari ya yi nominating din shi a bashi wannan matsayi na executive MD na North East Development Commission, NEDC. In ka duba za ga cewa mutum ne wanda yake da antecedents mai kyau. Kusan duk inda ya yi aiki a baya, ya yi aiki ne mai inganci, kuma ya samu lambobin yabo a baya a dukkan ma'aikatan da ya yi aiki da su. Sannan ana maganan kwarewa ne ta ilimi, mutum ne wanda ya kai matsayin dakta, wanda ya yi karatun shi a jami'a ɗaya daga cikin jami'o'in da ake alfahari da su a duniya baki ɗaya. Ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD. Yana da ilimi. In kana maganan wayewa ne da sanin duniya da sanin abin da al'umma suke buƙata, za a ce ya sani daidai gwargwado. In kana maganin sanin bukatan al'umma ne, dan gidan siyasa ne, wanda baban shi shine first executive governor na Gombe State, Alhaji Marigayi Alhaji Abubakar Abu Hashidu, Allah ya ji kanshi.
Amin ya Allah.
Kuma baya ga haka, baban shi shine ya yi sakatare lokacin da ake nema wa jihar Gombe jiha. Shi yana daga cikin wanda suka tsaya suka yaƙi suka nema wa jihar Gombe 'Yanci har ta zama jiha a Gombe, wanda wannan dalilin ya saka ya zo ya takara a lokacin Allah ya bashi nasara ya zama gwamna.
'yanci.
Dattawan Gombe suka ga cewa lallai jajircewan shi ya kamata a bashi wannan dama ya yi gwamna. To wannan mutumin ne zaka ce bai cancanta ba. Idan ana cewa ana siyasa saboda sakayya ne, wannan ba iya North East Development Commission ya kamata a saka mar ba, gwamnan Gombe ya kamata ya zo ya takara, al'umman Gombe su mara mar baya, saboda ganin yadda iya mahaifinsa ya zama ɗaya daga cikin mutanen da suka jajirce suka yi gwagwarmaya wajen kawo jihar Gombe ta zama jiha. To amma idan ka duba sai ga cewa son ra'ayi da son zuciya yana sa wasu suna yin wasu abubuwan da ba su ba ne ba, musamman matasa. A daidai wannan gaba za ga cewa wanda suke zuwa suna ta rubuce-rubucen, suna ta zanga-zanga da sauransu a aikin banza, matasa ne yan uwan wannan bawan Allah. Ba wannan bawan Allah nan ke magana kwata-kwata bai wuce shekara 45 ba in ya kai. Dukkan su wannan mutanen da suke zuwa suna wannan rubuce-rubuce da wannan zanga-zanga din, dukkan mutane ne wanda in ya ba su shekara bai fiye ba su shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 ba. To duka wannan abun da ke damun su hasada. Ya kai wani mataki a rayuwa, Allah ya bashi ɗaukaka, Allah ya bashi nasarori a rayuwar shi, ya kai wani mataki, su suna nan ba su kai ba. Me ne sakamakon haka?
To.
So sau da dama matasa ana cewa wai shugabancin matasa yana da kyau, shugabancin matasa yana da kyau, amma shugabancin zuciya shine babba. Idan ka duba za a ga cewa wasu daga cikin mutuwan zuciya ya riga ya kama su. Mutum yana matashi ba zai iya tashi ya yi wa kanshi abin da zai inganta rayuwarsa ba, sai ya koma dan baran siyasa, ya koma gindin 'yan siyasa sun dawo da shi karen farauta, a tura shi can ya je ya zagi wancan, a tura shi can ya je ya faɗa da wancan. Bai sani ba cewa shi ana kashe mar future shi ne. Mutumin nan da yake tura kake cin mutuncin mutane, yake tura kake zama dan baran siyasa, idan da a ce dan shi zai tura, ya tura, idan dan shi zai iya ya tura dan shi ya je shi ya mishi mana baran siyasa, ya je ya masa abu nan ɗin siyasa.
Na'am, bangar siyasa.
Amma Bangar siyasa. Amma ba za su tura 'ya'yansu ba, sai zo suna amfani da mutane matasa, matasan da suke inda su tsaya sun yi abun da
Akan wannan gaba, honorable, kana ganin cewa kamar wani wasu ne suka saka su suke wannan ababe?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wasu suka ɗauki nauyin su.
Muna da Muna da tabbacin cewa iyayen gidansu da suka nemi wannan kujera ba su samu ba, wanda sun kasa gane cewa Allah shi yake bayarwa, ba wani ne yake bayarwa ba. Sun kasa gane haka, sun kasa imani da haka. Su suke tura su, suke ɗaukan nauyin su, suke biya musu kuɗi, suke zuwa gidajen jaridu suna irin wannan rubuce-rubuce din. Amma in ka duba al'ummar jihar Gombe baki ɗaya sun karɓi wannan bawan Allah kuma sun yi maraba da wannan appointment. Daga ran da shugaba Buhari ya yi nominating din shi, kaf al'ummar jihar Gombe, zan ce kashi 90 cikin 100 sun yi maraba da wannan abu kuma sun ji daɗi, saboda sun tuna Zaman da aka yi da mahaifin shi a matsayin gwamna, kuma sun tuna irin ayyukan alkhairi da mahaifin shi yayi, suna ganin cewa lallai ya cancanta a sakan ya mishi, a sakan ya wa gidansu da wannan kujera, ko da a ce cancantarsa bai kai yanda ya kawo ba, kuma alhali cancantarsa ma ya kai ya kawo yanda zai iya yin ko da a ce gwamna ne a Gombe State, ba ma iya North East Development Commission MD ba.
Matasa su ne kusan fitila waɗanda suke haskawa wato a cikin al'umma, wanda kuma ake musu da lakabi wato ƙashin bayan al'umma. Shin wani irin gudumawa ko kuma wani irin rawa kake ganin cewar shi wannan a wato a sabon shugaba na wannan ita hukuma ta NECAS, wanda kuma ɗan jihar Gombe ne, kusan ma daga yanki ɗaya kuka fito tare da shi, wani irin gudumawa ko kuma wani irin rawa kake ganin zai iya taka a matsayinsa na matashi?
To, da farko dai ina gani kaman abu na farko da nake gani nake tsammanta masa da tun da nake kyautata masa shine zai zo da sabon tsari na shugabanci a wannan ma'aikata. Sabon tsari na shugabanci da ya zo da shi shine zai zo da sabon tsari na shugabanci na making impact akan al'umma. Daga lokacin da aka kafa wannan hukuma ta North East Development Commission, tabbas ta yi making impact a yankin North East, amma impact din in ka kwatanta shi da irin budget da ake allocating ma wannan hukuma, za ka ga cewa bai kai ya kawo ko kuma bai kai a matsayin sakamakon wannan budget din da ake allocating ba. To, a taƙaice dai shi ina da kyakkyawan zato akan shi a matsayin shi na matashi, kuma matsayin shi na matashi mai ilimi wanda ya yi karatu sosai. Zurfin karatun shi ya kai inda nake ganin cewa impact shine a gaban shi yanzu. Sannan bayan impact kuma, in an zo a siyasance, za a ga cewa matashi ne shi, yana da prospects na zama wani a nan gaba, kuma zai yi iya ƙoƙarin shi ya ga cewa ya kyautata al'umma, ya ƙara samawa kanshi suna mai kyau, da kuma ya ƙara kare mutuncin da martaban gidan da ya fito. To, wannan ina masa wannan kyakkyawan zato. Sannan in ka duba a matsayin shi na matashi, ya san cewa babban problems mu, manyan problems mu a wannan yanki namu shine rashin ayyuka wa matasa. Na ina da yakinin cewa zai haɗa kai da kamfanoni wanda za su zo su yi partnership, su yi empowering matasa a wannan yanki namu da sana'o'i da kuma a ɓangaren karatu. Na tabbata cewa akwai scholarship a wannan North East Development Commission da ake bawa matasa, kuma ina da yakinin cewa zai ƙara ƙarfafa matasa a matsayin shi na wanda ya amfana da ilimi, saboda yanzu matakin da ya kawo, ilimi ne ya kawo shi. A matsayin shi na wanda ya amfana da ilimi, zai ƙoƙari ya ƙara empowering wasu matasa su ma su samu ilimi, kuma su samu ilimi ingantacce wanda su ƙara kyautata abin nan, bunƙasa ci gaban al'umma a wannan yanki.
To amma me kake ganin me ya kamata al'ummar Gombe su yi, kasancewar ga dan sunan ya samu wannan matsayi?
Abun da ya kamata a yi shine a haɗa kai, a haɗa kai, a goya mar baya, a masa fatan alkhairi. Ba shi ya zaɓi kanshi ba, Allah ne ya zaɓe shi. Idan aka ce mutum ya samu matsayi a gidanku ko a garinku, idan ka ce za ka yi hasada ba, kamar kana faɗa da Allah ne, kana faɗa da hukuncin Allah ne. Idan Allah ya ba wa mutum matsayi, abin da ya kamata ka yi kai a matsayinka na mabi, ka zo ka bi, ka yi fatan alkhairi. In ma kana da wata buƙata taka, ka zo ka bi, ka yi fatan alkhairi, ka yi addu'a, Allah ya saka ya zama shine sanadiyan biyan wannan buƙata taka. Amma ba ka je ka dinga yaƙi, kana faɗa, kana yanzu. To, wannan zanga-zanga da matasa suka haɗa ba ta hana an tabbatar da shi ba, ba ta hana ba. Sun yi zanga-zangar su yau, washe gari aka tabbatar da shi. To ina abun kunya da ya wuce wannan? Kana ganin kana faɗa da abun da Ubangiji ya riga ya hukunta ne kenan. Ka fito kana yakan abun da Ubangiji ya hukunta. Kuma sun manta cewa idan ana maganan wai contribution ne, mahaifin shi ya ba da gudunmawa a jihar Gombe State. Idan suna maganan cewa zama dan jam'iyya ne, babu inda a kundin tsarin mulkin kasa aka ce ba za a baka MD na ko DG ko minista ko wani appointment na gwamnati sai ka zama dan jam'iyya kaza, ko kuma sai ka yi wa jam'iyya kaza aiki, ko kuma sai ka taba takara a siyasance ba. So ana maganan waye ne mai capable hands wanda zai iya zuwa ya yi delivering mandate. Kuma ba wai mun ce ya fi kowa cancanta a jihar Gombe ba. Shi Allah ya zaba, iya abin da muke cewa kenan. Allah ya zaɓe shi. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Gombe da a zo a bi a masa fatan alkhairi.
Sau da dama matasa sukan tsinci kansu a irin wannan yanayi, musamman a yadda ake ganin cewar sabuwar gwamnatin nan yanzu ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kusan mutane da yawa, musamman matasa, sun taka rawar gani, sun ba da gudumawarsu, amma daga baya kuma sai ga matasan nan an bar su a baya. Menene ke ja irin haka a tafiyar siyasa?
To, a gaskiya ba abin da ke jawo irin haka a siyasa illa wofantar da kansu da matasa suke yi. Kullum matashi shi gani yake iya da wata hanya da dabara da zai bi ya ga cewa ya cimma manufarsa ta ƙashin kansa shi kaɗai. Amma duk da aka ce matasa sun haɗa kai, sun yi abu guda ɗaya, kuma sun wakilta shugabanci ɗaya wanda za su bi shi gaba ɗaya, to ina mai tabbatar maka Babu wanda ya sai wofantar da matasa a ƙasar nan. Amma matasa su suke wofantar da kansu, su suke dawo da kansu 'yan bangan siyasa, su suke dawo da kansu 'yan baran siyasa, su suke dawo da kansu ba komai ba, amma kuma su komai ne. To ina gani kaman sannan an dawo maganan shi wannan zaɓen shugaba wanda za a rantsar da shi mako mai kamawa, ina ganin cewa lallai mutanen yankin shi sun masa kyakkyawar shaida na cewa lokacin da ya yi gwamna ya yi empowering matasa. Amma mu ba ma ganin shi a matsayin cewa shaida ne wanda ta isa, saboda mun sani cewa akwai bangaranci. Wani zai iya zuwa da ra'ayi na bangaranci saboda shi dan kabilar kaza ne, ba zai taimaki yan kabilar kaza ba da sauransu. To muna ƙara kira a gare shi da ya duba irin jajircewar da matasa suka yi akan neman shugabancin shi, ya duba ya yi amfani da matasa. Kuma duk da ma cewa ni ina a matsayin ɗan jam'iyyar PDP, muna kalubalantar wannan ingancin wannan zaɓe a kotu, kuma muna da yaƙinin cewa 25 ga wannan wata za a tabbatar da cewa an kashe wannan zaɓe, babu wannan rantsarwa da za a yi, ko a sake zaɓe ko kuma a ba wa ɗan takarar PDP.
Wace rantsarwa?
Rantsarwar da ake ƙoƙarin yi ranar 29 ga wannan wata.
Honorable, ka ban dariya. Menene hujjar kake da shar kake da ƙarfin gwiwa, kake da kwarin gwiwa, kake wannan magana da ƙarfin jiki cewar kana ganin?
Eh to, ka san idan aka ce maka ita an ce shari'a sabanin hankali. Duk yanda al'ummar Najeriya ko kuma duk yanda mutane suke ganin cewa ai wannan ya riga ya zama tarihi, ya riga ya ci zaɓe da sauransu, ba haka ba ne. Shari'a, duk abin da aka ce maka yana gaban alƙali, to fa sai an gama. Babu wani wanda zai iya ce maka ga abun da zai faru. Kamar mace ne mai ciki ko?
Ba a san me za ta haifa.
Ba a san me za ta haifa ba. So don haka kawai mu muna nan muna tsaye kan kafafunmu, kuma muna jin cewa in Allah ya so da wannan buƙata tamu za ta biya, kuma nasara tamu ce.
Na to muna godiya. Bari mu dan je hutun lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun dai jin da tattauna mana take kasancewa tare da Honorable Mubarak Mijinyawa, wanda mun tattauna abubuwa da yawan gaske a daidai wannan gaba. Kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da duka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa.
Mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar
Haske akan haka. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa da cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta farkon cikin shirin, kun ji yadda tattauna mun ta kasance tare da shi bakon nawa, Honorable Mubarak Mijinyawa. A yanzu kuwa lokaci yayi da zamu sanya muku lambar waya akan akwatunan talabijin ɗin ku, inda za ku fara shigowa cikin shirin ku ba da taku gudunmawar. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da malam.
Na ga kamar kana son ƙarin haske dangane da abin da muka tattauna. Menene abin da kake son ka ƙara kai?
Eh, wato kamar yadda na yi magana a baya akan abin da ya shafi appointments na shi dan majalisarmu na tarayya da kuma dan majalisarmu na dattawa, yana da kyau mu ƙara buɗawa mutane haske akan wannan. Idan mun duba a baya, wanda take occupying wannan office din ba ta yi amfani da mutanenmu ba wajen ba da appointments, amma shi wannan wanda ya samu yanzu, Honorable Abdullahi Bala Keli, ya yi ƙoƙari ya ɗauko mutanen Dukku da na faɗa, mutanen da yake wakilta cikinsu, ya zaƙulo haziƙai ya kawo, kuma zai aiki da su a wannan zauren majalisa din. To a daidai wannan gaba muna ƙara kira ga sauran 'yan majalisunmu na dattawa da majalisunmu na jiha da kuma majalisunmu na tarayya na sauran yankuna ma a jihar Gombe, da su duba cikin al'ummarsu su jawo wasu daga ciki kusa, musamman daga kowane waje da suke wakilta. Kamar yanzu misali mai girma Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, muna kira a gare shi da ya duba yankunanmu na Dukku, na faɗa, Kwami, Gombe, Funakaye, ya ɗauko haziƙan mutane wanda za su mara aiki tukuru, wanda suka san kan aiki kuma za su taya shi aiki saboda a kawo nasarori a cikin wannan zamani nashi na shugabanci. Amma in muka duba muka ga cewa an yi amfani da son rai a irin appointments da wasu 'yan majalisu suka yi a baya, kuma muna fatan cewa za a ɗau darasi daga wannan kurakurai da suka yi kuma za a yi gyara a daidai wannan lokaci.
Na'am. To idan muka dawo ɓangaren abin da shafi siyasar ƙasa, dangane da abin da yake wakana, wanda mun fara taɓo ɓangaren har da kake ganin cewar kuna ku iya nasara a cikin wannan tafiya din. Idan ka kalli turka-turka na shugabancin majalisa, menene ra'ayinka dangane da abin da yake ta faruwa?
Wato abun yana mana daɗi mu 'yan jam'iyyar adawa.
To menene
abun da yake mana daɗi kuma shine faɗa ne na cikin gida. Mu dama mun sani cewa baya yiwa a ba mu kakakin
majalisa. Kuma da an ce faɗa da ba naka ba daɗin kallo gare shi.
Faɗa ba da kai ba daɗin kallo. Duk yanda suka yi yayi.
Na'am, amma
mu dai muna nan, mu dai muna nan muna kallo.
Me kuma ai ku ne matasa wanda kuma wata rana za ku tsinci kanku a irin waɗannan ababen. Me irin waɗannan abin yake haifarwa a siyasar ƙasa?
Wato abin da yake haifarwa shine yana ƙara inganta demokaradiyya. Ni a fahimta na yana ƙara inganta demokaradiyya. Idan aka ce an zo kowa dan I support ne, duk abin da wani ya ce, wani yana zaune a wani waje dan shine wani, dan shine kaza, duk abin da ya ce shi za a yi, to daga nan kuma an ɗauko hanyar lalacewa matsayin mu na al'umma. Amma in ya zama cewa an ba wa mutane dama da hankalinsu da tunaninsu sun zaɓi shugaba wanda zai jagorance su, to na an ɗauko gyara demokaradiyya kenan. Idan ka duba yanzu akwai Betara, akwai Wase, akwai Tajuddin, akwai wannan na Katsinan nan da sauransu, akwai 'yan takarkari, akwai irin su Gagdi da sauransu. To in ka duba za ga cewa dukansu kowa tsohon hannu ne a majalisar, kuma kowa yana ganin cewa ya kai ya kawo, ya cika ya tumbatsa, zai iya kai zauren majalisar ga gaci. To in ka duba za ga cewa ina ne hankalin 'yan majalisun ya fi karkata, ina ne ra'ayinsu ya fi karkata. To nan ya kamata a ce shi shugaban kasa ya bada da kuma jam'iyyar APC ta bada goyon bayanta saboda a samu maslaha, saboda a yi abun da al'umma za su ji daɗi, saboda a yi abun da kuma 'yan majalisun kansu za su samu kwanciyar hankali, za a yi majalisa cikin kwanciyar hankali. Amma yanzu abin da yake faruwa shine ita jam'iyya ta kawo Tajuddin, ta ce shi take so, Su kuma 'yan majalisu masu takara wa 'yan takarkari suna nan sun tsaya sun ce su ba su janye ma Tajuddin ba, saboda Tajuddin ba kwarewa ya fi su ba, ba sanuwa ya fi su ba, ba iya aiki ya fi su ba. In fact, da yawa daga cikin su riƙe matsayi a zauren majalisa wanda shi bai riƙe ba. To in ana magana experience ne, ya kamata a ce first hand experience su suke da shi. Kamar misali wasa easy deputy speaker currently, ya kamata a ce za a bashi abu nan saboda shi yana da wannan experience. Idan aka duba ɓangaren Betara, ya ɗau ɗawainiyan 'yan majalisa 'yan uwansa, wanda kowa ya sani cewa head boy ake kiran shi a wannan 9th Assembly din, saboda yanayin yadda ya rungumi 'yan majalisa yake hidimta musu. Sannan ka duba ɓangaren al'ummar sama a yankinsa, ni na sani akwai abokai na wanda suka fito yanki ɗaya, suna gaya min cewa lallai Betara ya yi ayyuka na a zo a gani a wannan yanki nasa. To amma shi kuma akasi da yake samu shine ya fito daga yanki ɗaya da mataimakin shugaban ƙasa. Amma aka duba za ga cewa a jihar a shugabancin shugaba Buhari, speaker, kakakin majalisa, dan Southwest ne, dan Lagos ne. Sannan shi Osinbajo shi ma ya yi commissioner a Lagos, shi ma za mu ce dan Lagos ne. To kaga kenan in ma sun ce dan Ogun ne dai, oho, Ogun da Lagos waje ɗaya ne. Kaga dai duk ba za a ce wani abu ne wanda dokar ƙasa ta ce ba zai yiwu ba. So don haka a duba a zaɓi, a bar mutane su zaɓi cancanta. Babu wani, duk wanda aka yi zaɓe ya faɗi ya rungumi kaddara ya faɗi. Sannan kar a zo a ce za a yi imposing ma wani, dukkansu 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Kar a zo a ce za a yi imposing a ce he dole sai lalle sai wani. A duba dukansu 'ya'yan jam'iyya ne, kuma jam'iyyar nan ita ta ba su ticket suka yi takara. Don haka jam'iyyar nan ta ba su dama kuma su zo su zaɓi abu nan ɗinsu, speaker su, da yanayin tunaninsu da yanayin fahimtansu da al'ummansu.
Na'am. To idan ka ɗauki wannan ɓangare, misali idan ka kalli a yanzu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yau saura masa bai wuci kwana 6 ba ya kammala wato wa'adinsa na shekara 8. A matsayinka wanda ka fito daga wato jam'iyyar adawa ta PDP, me kake ganin za a iya tunawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan ya bar mulki?
Wato ko da cewa ina jam'iyyar adawa, amma ni na tabbata cewa akwai legacy projects da za a iya cewa shugaba Muhammadu Buhari ya yi, wanda duk wanda zai yi masa adalci zai gansu a fili a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Lallai shugabanci baya zuwa ba tare da ƙalubale ba. A shugabancin shi an samu ƙalubale na ganin cewa yana ba da ayyuka ko kuma yana ba da umarni baya bibiya. Wannan rashin bibiya din yana daga cikin weakness na shugaba Muhammadu Buhari, wanda kuma bibiyan umarni is one of the qualities na good leader. Idan zaka ba da umarni baka bibiya, to kana da wannan nakasun kuma zai bi ka. To wannan yana daga cikin abun da mutane za su gani kuma za su jefe shi da shi bayan ya sauka a mulki. Amma kuma nasarori, in mun duba za mu ga cewa akwai nasarori daga kan yadda aka juya tunanin mutane, saboda lallai an shiga wahala. In ka kalle shi a matsayin wahala, an shiga wahala. In ka kalle shi a matsayin mafita kuma, an samu mafita. Yanzu matasa da dama wanda da suna zaune zaman neman, zaman jiran aikin gwamnati, sun tunanin su ya canza, sun shiga neman, sun shiga kasuwanci, sun shiga abubuwa da dama, sun shiga noma, sun shiga kiwo, sun shiga buɗe kamfanonuka masu zaman kansu. Amma da fa sai dai a zauna ana neman, ana jiran aiki. Saboda kuncin da aka shiga na wannan 'yan shekaru, musamman daga zuwan COVID-19 zuwa wannan lokaci, ya sa mutane da yawa tunaninsu ya canza. Sannan ka duba za ga ɓangaren noma, an haɓaka harkar noma a Najeriya. Noman shinkafan nan, lokacin da aka yi corona, inda babu wannan policies din shugaba Muhammadu Buhari na empowering mutanen da suke noman shinkafa a faɗin ƙasar nan, da mun shiga yunwar da ba ta misaltuwa a Najeriya, saboda an daina shigo da kaya da ƙasashen waje, saboda an yanke duk wata boda, an datse ta, an rufe, an daina shigo da shinkafa. Sannan kuma an shiga corona, an shiga lockdown, iya abin da kuke da shi a ƙasar ku, iya abin da za ku ci. Ƙasashen duniya da dama asirin su ya tono sakamakon rashin abin da za su ci a ƙasar su, wanda wannan shine sakamakon abin da ya sa aka samu hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya baki ɗaya. To lallai akwai nasarori da shugaban Muhammadu Buhari ya cimma, kuma akwai nakasosi da aka samu a wannan shugabanci nashi. Kamar yadda Allah ya sa ya kammala lafiya, muna fatan Allah ya sa wanda zai zo shi shugabance mu a nan gaba yayi abun da ya ninninka shi Wajen kyautata al'umma, wajen samawa al'umma mafita mai ɗorewa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Ga lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kiran mu kai tsaye domin shigowa cikin shirin kai domin ku ba da taku gudumawar dangane da abin da muke tattaunawa akai, musamman ɓangaren abin da ya shafi matasa da kuma yadda matashi ya zamo wato matashi na farko da ya zamo wato shugaba da zai jagoranci ta wannan hukuma ta NECAS wadda fito daga jihar Gombe da dai sauransu. Wanda kuma kun ji mun tattauna dangane da a matsayinsa na dan jam'iyyar adawa dangane da yadda yake ganin cewar a wato shugabancin wato shugaban Muhammadu Buhari da irin ababen da ya bari wanda ake ganin cewa za a iya tunawa da su, duk da a cikin shirin namu na siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kan ga lambar wayan naka akwatin talabijin ɗin ku da na ga kira kiran ku suna ta shigowa, wanda saboda rashin kyana wato sadarwa ba ma samu mu iya ɗauka. Wato wannan barkanmu da dawa. Idan muka kalli tsarin yadda ƙasar nan take, menene wanda yanzu matashi yake da buƙata wanda a yanzu za a iya cewa matasan Najeriya an bar matasa a baya? Idan ka kwatanta su da wasu ƙasashen duniya, za ga matashin Najeriya yanzu za ga wani ɗan shekara 20, shekara 30, wani ma ya gama makaranta amma ba shi da wani abin da yake na amfanin kansa, barantana iyayensa su mora daga gare shi ko kuma dai wasu 'yan uwansa da dai makamantansu.
Wato wannan matsala ce ta da ta shafi mutuwar zuciya da matasa suke da ita. Da yawan matasa zuciyarsu ta riga ta mutu, suna ganin cewa babu wani abun da za su iya taɓuka kansu sai abun da gwamnati ta musu. Abun da gwamnati ta musu nan kuma suna ganin cewa kawai aiki kawai gwamnati za ta sama musu, a dinga biyan su albashi. Wannan ba ƙaramin mutuwar zuciya ba ce.
Na'am, to ina ganin ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, barka dai. Dawa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dawa muke tare kuma daga ina?
Yawa. Daga Jos ne.
To menene sunan malamar?
Daga Jos ne.
Menene sunan malamar?
Suna na Aisha Sani.
To ina gudumawar ki? Dan rage sauta akwatin talabijin ɗinki kaɗan.
A da farko ina ma babban bako san da zuwa.
To yana amsawa. To a za su dama akwai matsala ta sadarwa. Na'am, to honorable, muna jin ka kafin wani
So kamar yadda nake bayani, akwai matsala ta mutuwar zuciya da matasa suke fama da ita. Kuma wannan bata tsaya akan iyakacin matasan Najeriya ba, faɗin duniya da dama zaka je ga cewa lallai akwai wannan matsaloli, amma saboda akwai abin da ake bature ke kira youth bulge a Najeriya, akwai high population na matasa a Najeriya.
Kafin ka ci gaba da, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Na wuni.
Dawa muke tare kuma daga ina?
Sa'ad ne daga Adamawa State.
To ina gudunmawarka a cikin shirin? To a shi ma wannan ya samu matsalar sadarwa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina? Na'am. To malama Khadija, ki dan rage sauta akwatin talabijin ɗinki. Ina ne ina gudunmawar ki a cikin shirin? Menene gudunmawar ki a cikin abin da muke tattaunawa? To ina jin shi ma wannan kira ɗin ya samu matsala na sadarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
To kuna tare da Amina daga Niger.
To malama Amina, ina gudunmawar ki a cikin shirin?
To gudunmawar mu shine yadda dai ya faɗi, Allah ya.
Na'am, to amin summa amin. To yau fa na ga mata ne suka fi kiran layi nan, domin ko yanzu mun samu kira na mata sun kai guda shida. To a maza ban san ina kuke ba, na san dai a zuwa yanzu kuna nan a wajajen aiki, wasu suna makaranta, wasu suna ofis, ga su nan dai makamantansu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare kuma daga ina? To.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatah Hassan, barka da aiki.
To barkanka dai Malam Kamis daga jihar Lagos.
Yawo Abdul Fatah, ya ƙoƙari.
To mun gode Allah, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
A shi yasa nake faɗa Abdul Fatah, akwai alamun wannan gwamnatin da za a yi fa, gwamnatin za ta yi kyau daga farko farko fa dai.
Me yasa ka faɗi haka?
To ai ni ba ƙaramin daɗi nake ci ba idan har na ga ana tafiya da matasa a wasu bangarori na ƙasar nan. To samun mukami, samun matashi a wannan mukami gaskiya ba ƙaramin abun farin ciki ba ne.
Masha Allah.
To muna fata kuma za a samu matasa da yawa a sauran wasu mukamai da suka dace, saboda wani abun ba zai yi ba gaskiya sai da matasa masu jini a jika.
Wannan haka yake.
To mu muna danganta ma kamar wasu matsaloli da ƙasar take samu rashin ba matasa dama ne. Ba zai yi ba a ce wai kana shekara 70, 60 sama da haka ce kwakwalwarka har yanzu kuma tana harbawa yadda ya kamata. To matasa gaskiya ana buƙatar su a wasu ɓangarorin gaskiya.
To muna godiya Malam Kamis.
To da gode.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na wuni, da wa muke tare kuma daga ina? Na assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Sama'ila Umar daga jihar Kebbi.
To barka da shigowa Malam Sama'ila Umar, ina gudunmawarka a cikin shirin? Kaɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
To a gaskiya gudunmuwa ta ni shine gaskiya wannan gwamnati ta mai girma Ahmad Bola Tinubu, wato zababben shugaban ƙasanmu na Najeriya.
Na'am.
Gaskiya ina yi mai kyakkyawan zato na alhairi da kuma Allah ya bashi ikon gudanar da wannan mulki nashi salon alum.
Amin.
Saboda a gaskiya wasu 'yan shawarwari da nake son in bayar a kai shine gaskiya kyan yadda ya kamata shi mai girma zababben shugaban ƙasanmu ya kamata ya yi.
Na'am.
To yana da kyau gaskiya waɗanda suka gudanar da wancan gwamnatin, musamman ma wasu gwamnoni daga cikinsu in ka lura, to kada ya kuskure ya jawo su kuma cikin wannan gwamnatin tashi. Duk gwamnan da aka san bai kyautata ma al'ummar jihar shi ba, ma'ana bai kyautata musu yadda ya kamata ba, to kada a jawo shi kuma cikin wannan gwamnatin ya dawo kuma ya yi katutu cikin wagga gwamnati din kuma ya zo ya lalata wagga gwamnati.
Na'am.
So gaskiya ina mai ba shi mai girma zababben shugaban kasanmu mai girma Bola Ahmad Tinubu akan ya guji duk waɗanda yake ganin sun yi waccan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari kuma ba su yi yadda ya kamata ga waccan gwamnatin ba, da ya jawo su cikin wagga gwamnatin kuma su zo su lalata mai gwamnati. Ya ci nesa da su, ya samo matasa su zo su yi wagga gwamnatin tashi.
To muna godiya akar makalla.
Duk abin da za a yi ba da matashi ba, gaskiya ba a samun ci gaban shi yadda ya kamata.
To muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kira din, wanda kuma na ga kaman daga ƙasar waje ne ma ake kira. Tare da fatan za ku ci gaba da kiraye-kiraye a dukkanin kan layukan. Gashi nan ga lambar wani aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye da yin ba da taku gudumawar. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Zainab, Zainab ne daga Jos.
To Malama Zainab, ina gudumawar ki a cikin shirin? Ki dan rage sautin akwatin talabijin ɗinki, yana ƙara sosai, ba ma jin abin da yake faɗi.
Ni dai addu'a zan mishi ga shugaban ƙasarmu Najeriya, Allah ya taya shi riko.
To amin summa amin.
To muna godiya, Malama Zainab daga Plateau. Assalamu alaikum warahmatullah.
To muna godiya, Malama Zainab daga Plateau.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Hello?
Ki dan rage sautin akwatin talabijin ɗinki.
Okay. Hajiya Aisha Ibrahim Kwantagora.
To Hajiya Aisha Kwantagora a jihar Neja, ina gudumawarki? Ina gudumawarki, Hajiya Aisha? To.
Shine gaskiya Bola Ahmed Tinubu ya kamata wurin ba da ministoci, a yadda muka yi ƙoƙari muka kawo ƙuri'an da ba a taɓa kawo shi a North Central Zone ba, mu muka kawo. Ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya ba mu minista guda biyu a Niger domin mu ma mata mu samu amfana. Sannan kuma idan za a ba da ministoci, ya dubi gogaggi waɗanda ya kamata, waɗanda za su yi aiki, waɗanda za su taimaka ma talaka, waɗanda ba za su ba mu kunya ba.
To muna godiya.
Waɗanda ba za su ba mu kunya ba.
Insha Allah.
Ya yi ma Allah, ya yi ma Annabi, ya tuna da Niger. North Central Zone gaba ɗaya mu muka kawo ƙuri'an da ba North Central Zone ɗin da ta kawo.
Na'am, to muna godiya.
Ba mu minista guda biyu.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To a honar kana ta dai jin kiraye-kiraye, wasu kiraye-kiraye suna ta haɗuwa da tangarɗa da irin rashin na sadarwa da dai makamantansu. To idan ka ɗauki waɗannan kiraye-kiraye, musamman idan ka ɗauki musamman kiran da ita Hajji Aisha ta kaji, ta ce su suna tsammanin ma a ba su minista biyu, kasancewar ita arewa maso yammacin ƙasar nan ta ba da ƙuri'u fiye da yadda ake tsammani da dai makamantansu. Idan ka ɗauki kiraye-kirayen, duk da ma dai ga wani kira bisa labarai, mu ɗauka sai mu haɗa gaba ɗaya mu yi magana kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wa muke tare kuma daga
Ina magana da Mama Amir ne.
To Maman Amir, daga ina kike kiran mu?
Ina magana daga Niger ne.
To ina gudumawar ki a cikin shirin?
Wallahi gudunmawa na shine wannan Tinubu, Allah ya taya shi riƙo.
Amin ya Allah.
Sannan wannan siyasan dole sai an kawo Turawa ne supervisors, ko mu za mu iya yin abunmu? Kaga komai sai an kawo wasu kyamusassun Turawa suna wani rubuce-rubuce. Ba mu iya yin abubuwan mu ne sai dole mun kawo su a cikin mun matsa abubuwan cikin gidanmu?
Kisan diplomasiya ne ai, suna zuwa su sanya ido ne su gani yadda su ma za su in wasu ƙasashe za su yi, mu mukan je mu.
Su suke kawo mana targon, suke kawo mana faɗace-faɗacen nan. Ya kamata a Najeriya mu ma mu dinga mu yi elders na irin wa'annan abubuwa, amma sai an kawo mana wasu. Yanzu za ka ga ranar rantsar da shi za a kawo wasu Turawa, ko ranar zaɓe ma haka da ake zaɓe ka ga su wasu kyamusassu da su da takardu suna wani rubuce-rubuce na ƙarya su kawo mana rikici a ƙasa. Don Allah Najeriya a gyara. Tinubu, wallahi muna maka wannan, muna maka fatan alheri, muna ganin alama wannan tafiya zai yi kyau.
To muna godiya, Mama Amir daga jihar Neja, muna
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha.
Amin ya Allah, muna godiya. To assalamu alaikum warahmatullah. To ha yanzu dai shi ma wannan sadarwa dai ana ta samu. To wani me za ka iya cewa?
To idan ka duba irin kiraye-kiraye da suke shigowa, za ga cewa mafi yawan jama'a sun fi karkata zuwa kan abin da ya shafi maganar rantsar da shugaban kasa mai jiran gado, wanda kuma lallai shine kan gaba, tun da kusan mako da zamu shiga shine makon da yake za a yi wannan rantsarwa din. To lallai za a ga mutane suna ta
Ban katse ka bari in ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To na'am.
So za ga mutane suna ta fatan alkhairi akan wannan shugaba din. To amma akwai matsala guda da muke 'yan Najeriya ba mu gane ta ba, ko in ce mun gane muna kau da kai gare ta. Ina gani yana da kyau a matsayinmu na 'yan Najeriya mu sani cewa ko a koyarwa ta addinin mu Musulunci, kamar ni, kamar mu, za mu ga cewa akwai wuraren da ake cewa Allah baya gyara ma al'umma face sai sun gyara da kansu. To yana da kyau kowane ɗan Najeriya ya sani cewa yana da nauyi akan shi da Allah ya ɗora mishi na contributing to shugabanci, ko a cikin gidan shi, ko a cikin anguwarsu, ko a cikin garinsu da dai sauransu. To in muka gyara, to sai Allah ya tausaya mana ya gyara mana.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, muna jin ki, da wa muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Muna tare da ke, wa ke bisa layi?
Da mama.
Na'am.
Mama Kamilu.
To, daga ina kike kira mu?
Mama Kamilu ke magana.
Maman Kamilu, daga ina kike kira mu? To, Maman Kamilu dai na ga kamar daga ƙasar Benin take kira. Na'am.
So game da nake magana, irin waɗannan tunane-tunane ya kamata 'yan mutane su riƙa yin su, su sani cewa fa shugaba shi kaɗai baya iya gyara ƙasa ga baki ɗaya, sai 'yan ƙasa sun gyara kansu. Alaƙar mu da 'yan uwanmu, alaƙar mu da abokan zaman mu, alaƙar mu da abokan kasuwancin mu, abokan aikin mu, alaƙar mu da amanar da aka ɗora mana a daidai matakin mu. Ko kai yaron shago ne, an baka shago ka kula da shi, kayi gaskiya. Ko kai ko ke matar gida ne, mijinki ya aure ki, kin yi gaskiya. Ko kai miji ne ka auri mata, ka yi gaskiya, ka yi adalci. Ko kai ma'aikacin gwamnati ne a matakin karamar hukuma, ka yi gaskiya a daidai matakin inda aka ɗora ka, an baka aiki ka je sau 5 a rana, ka je a mako, ka je an baka assignment ka je ka yi executing, ka je ka yi shi yadda ya kamata. To ya kamata dukan mu duba collectively mu ga cewa lallai lallai mun gyara kanmu, mun gyara ayyukanmu da kuma nauyiyakin da suke kanmu a kan matakan a daidai level ɗinmu. Kafin nan kuma sai mu yi tsammanin cewa Allah zai dube mu, ya dubi gyaran da mun kai wa kanmu, sannan ya gyara mana ƙasar mu baki ɗaya, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa wannan shugaba da ya ba mu. Ina gani kamar wannan shine kira na ga duk wanda suka yi wannan kiraye-kiraye, sannan kuma da kuma daukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Na a ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar jihar Gombe, yankin da ka fito, da kuma wato kira na musamman a ga 'yan Najeriya, musamman ganin cewar saura 'yan kwanaki kaɗan a rantsar da shi zaɓen shugaban ƙasa, da ku 'yan adawa ba so kuke ku ji wannan ba?
Ƙwarai da gaske. To kamar kullum kirana ga al'umma, musamman al'umma ta ƙaramar hukumar Dukku da jihar Gombe, ba komai ba ne illa mu ɗauka siyasa cewa abu ne na lokaci. An zo an yi siyasa an wuce, ko kana jam'iyyar APC ko kana jam'iyyar PDP, wanda Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara, mu haɗu mu musu fatan alkhairi shugabannin mu baki ɗaya. Sannan kuma idan suka yi mai kyau, mu haɗu gaba ɗaya mu yaba musu, sai mu ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Idan suka yi mara kyau, da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan PRP, kowa mu tattaru gaba ɗaya mu yi Allah wadda da wannan kuskure da suka yi. Idan muka yi haka shine mun nuna cewa muna da zuciya na patriotism, ba kuma muna da zuciya na son zuciya da kuma son ra'ayin kanmu ba. Sannan a baya, kwanakin baya da muka zauna nan muka tattaunawa, na yi kira ga matasa da kuma duka 'yan siyasa da su sani cewa fa kamar yadda suka fito suka nema wa iyayen gidansu goyon baya, yana da kyau kuma bayan an ci zaɓe an yi rantsarwa su fito kuma su ƙalubalanci waɗannan iyayen gidan nasu da suka ci zaɓe da su akan cewa su cika wa mutane alƙawuran da suka yi musu lokacin zaɓe. Idan aka samu haka, to ina ganin cewa lallai demokradiyya za ta ƙara ƙarfafuwa kuma za ta ƙara inganci, sannan mutane za su ƙara sanin manufar yin siyasa, don sau da yawa mutanen mu ba su ma su fahimci menene manufar yin siyasa ba.
Na'am, to muna godiya, za mu naɗe tabarman shirin nan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya ba mu iko mu ƙara gayyato ka a wani wato a wani tattaunawar. Masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 na rana za ku gan mu tare da wato a wani babban bako muka samo muku, wato inda za mu tattauna mu ga cewar jam'iyyar APC mai mulki da ta yi shekara 8 tana mulki, riba aka samu, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko bata biya kuɗin sabulu ba? A gobe za mu tattauna wannan maudu'i tare da wani babban bakon mu idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Mubarak a wato Mijin Yawa, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma ya taɓa riƙe shugabancin majalisar matasa ta Najeriya gabaki ɗaya. Da haka nake mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV